Annabi sun sama ce mata ku suka fi yawa zuwa gidan boka. Mata su ne kan gaba wajen zuwa gidan boka. Amma duk wanda yake zuwa gidan boka ɗin ma ya tabbatar da cewa hakika illa ne. Mutum na 13, na 14 su ne masu shan giya, mashaya giya. Shan giya yana daga cikin manyan laifuka. Saboda haka wanda yake shan giya ba a masa ceto sai ya je jahannama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku wato ba a musu ceto sai sun je jahannama, daga cikinsu akwai mai shan giya. Mutum na biyar, na 15 mai zuwa gidan jahannama shine mai fuska biyu, annamimi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yadkhulu jannata namamun. A wani hadisi ya ce la yadkhulu jannata qattatun. Duk mai fuska biyu ba zai shiga aljanna ba sai ya je jahannama. Fuska biyu ta ce ya zo waɗannan mutane da wata fuska, ya je ma waɗancan da wata fuska, na ya kawo saɓani tsakaninsu, ba wanda zai yi domin ya kawo sasantawa ba. Idan mutum zai yi domin sasantawa ne, wannan lada ma zai samu. Mutane ka san ba sa shiri da juna, sai ka zo ka nuna cewa ne yana gaishe ka, yana jin nauyin zai same ka saboda abin da ya faru tsakaninku, amma ya ce in gaishe ka, can ma ya koma ya ce in gaishe ka, kaga yana son ya gyara ne. To amma shi wannan ana zaman lafiya ne, sai zai ɓata tsakanin wani da wani. Yanzu duk inda kuke da wani, yanda ka ɗauke shi da mutunci, shi ba ka ya ɗauke ka ba. Ka ji abin da je ki faɗa a kanka, to nan da nan ya canza maka fuska. Sai ka ji wancan da kake ƙauna ya zama abokin saɓaninka. Shi sa a baya muka ji ba a aiki da irin wannan magana sai an bincika. In kana aiki da irin wannan magana baka bincika ba, za ka yi ta saɓawa da mutane. Mutum na 16 shine mai girman kai. Mai girman kai baya shiga aljanna. Ta ji an ƙone wannan girman kan nashi. Shi ɗan adam in yayi lissafi ma zai ga akan me zai yi girman kai. Me ya kai wa kanka? Komi maka aka yi ba. Kamar yaro ne a masa wanka a sa masa kayan sallah. Me nasa a ciki? Shi so takalmi? Shi so hula? Shi so sabulun da aka masa wanka? To me nasa? Kai ma haka kake yi. Me kai wa kanka? Waye ke ma komai? Eh? Allah ne. To wa zaka daga ma kai? Amma sai ga mutum na bubbudawa. Manzo Allah sai muna ci abun mamaki har da talaka. Sai ga talaka shi ma yana budawa. Me ya same ka? Talauci. Sai abun mamaki. Idan mai mulki, mulki ya sa shi girman kai, yana jin ya fi saura. Idan mai dukiya, dukiya ta sa shi girman kai, yana jin ya fi saura. Kai kuma talaka ba, Allah na tuba. Eh? Zero. Allah ya kiyaye. Haka mai gori shine mutum na 17. Mutum ya maka abu kuma daga baya goranta maka. Dama ba saboda Allah ya ba kenan. In mutum ya maka abu saboda Allah, ko ka zo ka masa ba daidai ba, ba zai koma ta kan wannan ba. Dama ba saboda Allah ya ba. Inna ma nud'imukum liwajhillahi. Ka yi shi ne saboda Allah. Kana yin more mutum ne idan ka masa abu saboda Allah. Amma ka masa abu ne saboda kai ma ya kyautata maka, to za ku samu saɓani. Sheɗan sai ya shiga tsakaninku. Amma duk abin da zaka mutum kamar tsakaninka da Allah kawai. Kawai kai masa saboda Allah ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini yana tafiya tsakanin abu guda huɗu ne.
Zai bayar, in zai bayar, zai bayar saboda Allah, ba ya koma ta kanshi. Ko da wanda ka ba shi ya hana ka, ba za ka damu ba. Na biyu, yana hanawa ne saboda Allah, saboda abin da ya hana ka ɗin, Allah ya hana a baka. Na uku, yana son ka ne saboda Allah. Na huɗu, yana ƙin ka ne saboda Allah. To mumini kenan. Duk wanda rayuwarsa ta zama haka, bai da nadama, bai da abin yin nadama. Amma kana yin abu wala tamnun tastakthir, kana yi ne saboda kai ma a maka, to sai ka fara lissafi, ni fa na nema masa aiki ba, amma ka duba za tun da fara aikin nan har yanzu bai aiko min da envelope ba. Ka gani? Kai mutum abu saboda Allah yake zauna lafiya. Kar ka mutum gori, ko da ya saba maka, ka ce ba ni ne na ma kaza ba, ni da na ma kaza, ni da na ma kaza, shine gori. Wanda yake haka zai shiga wuta. Na 18 shine wanda baya kishin matarsa. Matarsa sake take ba ƙaidi, ne ta ga dama ta tafi, ba ma sai ya tantance ina za ta je ba. Kullum tana tafe, ya fita shi ita ma ta fita. Za ta yi aiki a duk kowane irin guri ne bai damu ba. Ita ce sakataren wani, kuma za su fi assignment Ingila. Ce kenan a da lafiya. Wannan akwai kishi a nan? Eh? Matarsa ce sakataren oga, kuma za a tafi Ingila assignment. Ya ce aje. Anya akwai kishi a nan? A yi nazari da kyau. Abu na 19 shine masu kulla mata sharri. Mata muhsanai ana musu sharri, ana musu zargin zina. Duk wanda yake zargin wani da zina kuma ya zamanto ba haka ba ne, kuma ya ci gaba da bayyanawa, to sai Allah Maɗaukaki ya ƙona shi a gidan wuta, ko mace ce ko namiji. An ambaci mace ne saboda mata wato sun fi kame kansu. Abu na 20 shine masu tajassus, masu kasa kunne su jiyo maganar wani. Shari'a ta hana. In kana zaune a guri, mutane za su yi sirrin su, kar ka ɗan yi haka, kunnen kana can, amma kanka na can, wai su gane wai baka saurare su ba, ba su kake ji ba. A'a, ina mata masu leƙe? Mace tana kasa kunne a jikin wundon kishiyarta lokacin da mai gidanta yake ɗakin, sai ta kara kunne tana jin wace hira ake yi, me ake yi, me ake cewa. Mata suna irin wannan da yawa, kuma wasu ma ana kama su. Me kai ki? In yana ɗakin ki naki ne, an baya ɗakin ki ba naki ba ne. Amma me naki na jin me ake a can? Ko wasu mutane suna sirri a cikin wani ɗaki, kai kana waje. Sai ga wanda yake aikin hukuma, aikinsa shine gano masu laifi. Da wannan yana daman yayi wannan. In ya ji maganar ta cutar da jama'a ne, ya bayyana. In ya ji ba ta cutar da jama'a ba ne.